To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yawwa, to malam, again dai na ƙara dawowa tambaya dai ta biyu. To wai shi kare malam, kamar yadda ka yi ya fassara mana mafarkinsa na wannan na farko da muka yi, to yanzu shi kare nau'i nawa ne malam?
Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
Na'am.
Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassarar mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar ana maimaici ƙarfe 3 na yamma. Kamar yadda kai tambaya, mafarkin kare kamar kala nawa ne ko kuma nau'i nawa ne? Shi mafarkin kare sukan yi mai fassara guda ɗaya.
Na'am.
Duba da duk kare dai kare ne.
Na'am.
Duk kare kowane iri kare ne.
Na'am.
Fassara ɗaya suke yi mashi. Abin da yasa suke mai fassara guda ɗaya, saboda yawanci kawai dai sai dai wajen riƙon su ake samun bambanci.
Na'am.
Misali, akwai kare ma'azumi wanda shari'ar musulunci ta halatta a riƙa shi.
Na'am. Na'am.
Kaman kare na farauta, ba farautar wasa ba, wanda za a iya zuwa a nemi abincin da za a riƙe gida da shi.
Na'am.
Kaman kare wanda ake iya gadi da shi haka a gidaje, tunda yanayin rayuwa ta canza, shi ma wannan ya halatta a riƙe shi. Kamar kuma kare da misali ake yin noma da shi ko kiwo, to kaga wannan su ne karnuka ma'azunai wanda ya halatta a riƙe su a shari'a.
Na'am.
Yawwa, to amma idan ya zamanto farauta ta wasa ne, ko kuma a'a, a yankin wurin al'adarsu da ɗabi'arsu ba kare ne yake gadi ba, ɗan adam ne, da wasu abubuwa na makamancin wannan ɓangaren kamar kiwo ko wani abu makamancin wannan da yake da alaƙa da rayuwar duniya, ya zama ba karnuka ake sawa ba, mutane ake sawa.
Na'am.
To sai ya zamanto ka sa kare, to wannan kuma zai iya zama haramun. Eh, saboda za a cutar da ɗan adam, saboda shi baya son baƙo.
Haka.
Yawwa, baya son baƙo shi. To ka ji yanda yake, sukan yi mai fassara guda ɗaya, sai dai ala kulli shay'in qadir, Allah a bisa komai mai iko ne. Ilmomi suna da yawa, wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Na'am.
Saman kowane mai ilimi akwai sama da wannan.
Na'am.
Ƙila za a iya samun ƙila wani ya ce shi kuma yana da wani mafarki na kare wanda yake ƙila za a bambanta da wannan da wannan. To amma mu muna ƙoƙari ne iya abin da Allah ya sanar da mu mu mutane bayani, saboda shi ilimi amana ne, iya abin da ka sani shi zaka faɗi, wani kuma in ya zo sai ya ɗora, duk ci gaba ne.
Wato kamar malam dai ban dai wannan naka ba, kamar misali mutum ya saka shi kamar cikin gida shi kuma haka misali, kamar a matsayin gadi yake a gida, to shi kuma ya yanayin al'umma, tsakaninka da al'umma yake?
A shari'a in ka sa kare wato a gida, in ya zamanto na gadi ne da niyyar gadi, kuma a yankin al'adar ɗabi'ar mutanen gurin sukan sa watan kare gadi, wannan ba matsala ba ne, sai ya zama ya halatta. Kuma su kare, kamar duk da dai baka tambayi wannan ba, suna da ɗabi'o'i gaskiya.
Yawwa.
Dan na san ƙila ma ka so ka tambayi wannan. Ɗabi'o'i, shi kare na da ɗabi'a guda shida, wadda ita wannan ɗabi'a, ta wannan ɗabi'o'in ne ma muke ƙoƙari mu fassara shi mafarkin kare.
Yawwa shi.
Ɗabi'arsa guda shida shine mukan iya ɗauki guda uku mu yi watan bayani a kansu. Ɗabi'ar kare guda uku ita ce ɗabi'a ta farko, ɗabi'a ce ta manyan bayin Allah, daga annabawa sai waliyyai sai wannan suke iya yin wannan ɗabi'a, shine amana.
Amana.
Idan duk girman Kano ɗin nan, a ce misali ka fi kowa talauci, aka ware mutanen Kano gefe, aka ware ka gefe, to ko da ka doki karenka, in suka kira shi, kai ka kira shi, wajen ka zai zo, yana da amana.
Alhamdulillah.
Abu na biyu, kare na da wata ɗabi'a ita ma da manyan bayin Allah ne suke da ita, shine haƙurin yunwa. Kaga manyan bayin Allah za ka ga suna yawan azumi, wannan ba ƙaramin abu ba ne. To kare na da haƙurin yunwa gaskiya. Sannan abu na uku, ɗabi'a ta uku, kare baya bacci sosai, kamar yadda manyan bayin Allah kanu ƙalilan minal laili ma yahja'un, ko kaɗan ne daga cikin dare suke yin bacci. To shi ma kare haka yake. Inda za a samu iska wadda take bugawa kaman ƙarshen dare, irin wanda za ka ga iska, za ka ga mai ɗan daɗi daɗin nan, to ko ita takan iya tada kare daga bacci saboda tsabar rashin baccin shi mai nauyi. To kaga manyan bayin Allah haka suke yi, dare in yayi, kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana cewa lalle Kaɗan ne daga cikin dare suke yin bacci. To shi ma haka wannan ɗabi'o'in guda uku manyan ɗabi'a, watan ɗabi'o'i ne manya-manya na bayin Allah da annabawa da waliyai.
Wannan haka yake.
To sai ɗabi'o'insa guda uku wanda su kuma wannan ɗabi'o'in duka ba su da kyau. Munanan ɗabi'o'i ne. Ɗabi'a ta farko, kare ƙazami ne. Saboda ƙazantarsa ne za ka ga yana da dogon baki. Idan da a ce jaki zai ruɓe ya kwana kaman 10 ya ruɓe ya zagwanye, naman ya lalace, zai sa dogon bakinsa ya kafa ya ta tsotson wannan abun da ya ruɓe da tsutsa da komai. Ka ga ɗan adam bai iya.
Ɗan adam bai iya.
Ɗabi'arsa ta biyu mummuna shine idan yana kusantar matarsa daga nesa kana ji suna ta haushi, suna ta wane ne, ba akwai ƙarancin kunya. To ɗabi'arsa ta ƙarshe ta shida da za mu ambata shine ma sirrin da ya sa ma malamai suka ce lallai Allah ya sa ma aka haramta cin kare shine baya son baƙi. Shi kare baya son baƙi.
Baya son baƙi.
Baya son baƙi. To ko duk wanda baya son baƙi wata ran annabi ma zai wulaƙanta. So kuma in kana cin kare za ka tasirantu da wannan ɗabi'o'in marasa kyau. To ka ga in ka yi haƙuri ba ka bacci, kana haƙuri da yunwa, kana da meye, kana da meye, wancan ɗabi'o'in guda uku da na ambata sai ya zamanto amma ba ka son baƙi, duk ya rusa wancan.
Subhanallah. Ya rusa wancan.
Saboda abin da ya sa zai wani masoyin Allah, waliyin Allah zai iya zuwa har gidanka ka wulaƙanta shi.
Zai iya zuwa. Wannan haka yake.
Soyayyar Allah akan wannan waliyin sai ta rusa duk abin da kai.
Wannan haka yake.
To shi yasa ka ji yanda kare yake. Saboda haka in kare mai bin ka ne da bi na soyayya kamar yadda muka fassara a da can wancan bidiyo ɗin, to sai ya zamanto wancan ɗabi'o'in masu kyau guda uku su za a ɗauka sai a haɗa da wannan bin ka da yake ba na cutarwa ba, sai a ce kawai yardar Allah za ka samu. Saboda ya bi ka da ɗabi'o'i masu kyau.
Masu kyau.
Sannan kuma aikin mai kyau yake yi, sannan bin ka yake da alkhairi. Sai a ɗauko wancan ƙissa ta Ashabul Kahfi sai a ce to kawai yardar Allah za ka samu. Idan kuma ya bi ka na ya cutar kamar yana haushi, sai a ɗauko ɗabi'o'in can marasa kyau sai a maka da wannan aikin nashi, sai ya zama bin ka da yake bi na cutarwa sai a fassara shi da cewa lallai wannan abu ne mummuna, malami ne mai ilimi amma ba tsoron Allah yake bibiyan ka domin ya cutar da kai. Sai a ɗau ƙissar Bal'amu ibn Ba'ura. To ka ji yadda muke fassara mafarkin kare a taƙaice.
To muna.